Mijin Buzuwa kashi na ɗaya da shida, wato 61. Mata da dama suna aikata kuskure sosai, wadda wani gidan za ka ga mace da ranta da lafiyanta da jini a jikinta, amma sai ta zamo marwaciya na ƙarfi da yaji. Miji zai yi yayi ya buga ya buga kullum babu dama, wata kuma ƙofa ne a rufe. Wannan dalilin yana kai wasu maza marasa tsoron Allah ga aikata zinace-zinace. Duk da dai wasu mazan ko a manne da su za ki riƙa yawo, to idan sun so aikata zina ba mai hana su. Amma wasu matan kuma su suke jawo ma wasu mazan aikata haka. Ko kina da larura ne ‘yar uwa? To idan kina da laruran da yasa kike hana wa mijin haɗin kai, to ki tashi tsaye ki miƙe, ki dage da addu'a da neman magani, domin idan shi namijin ne ba shi da lafiya ko baya gamsar da ke, shi ma za a sa shi ya nemi magani ne. Don haka mata ku farga, ku dage ku daidaita tsakaninku da mazajenku, ku yi ƙoƙarin gyarawa. Idan kuka dage da magani, sai ku haɗa da addu'a ku bar wa Allah saura. Wannan ɗan takaitaccen tunatarwa ne game da wasu matsaloli da na ga suna faruwa, wadda sai dai kawai mu ce Allah ya kyauta dai. Sha'anin rayuwa, kowane gida da matsalar da yake fuskanta. Idan ka ga wani matsalan, sai ka ga naka mai sauƙi ne. Wannan dalili ya sa magabata suke magana a kowane lokaci, ka dubi wanda ka fi sai ka gode wa Allah. Idan kana tafiya da ƙafafunka, wata rana za ka ga wanda yake tafiya babu ƙafa. A ci gaba da labarin namu na littafin Mijin Buzuwa kashi na 61, wadda ya samu rubutowa daga Zainab Idris Makawa, yayin da Anti Dahara suka ɗauki nauyin kawo muku. Zama suka yi tare da faɗin, "Nafisa, ki zauna mana mu yi magana." Tana wani harare-harare ta zauna tare da Yanyala. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin ci gaban labarin mai taken Mijin Buzuwa za mu ɗora. Ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. To a ci gaba da labarin namu dai, Momi ne ta ce, "Alhaji ya ce idan muka zo mu tara ku duka mu muku nasiha, sai gashi Allah ya sa mun same ku a nan baki ɗayan ku. To Nafisa, duk da Alhaji bai je ta bakin mijinku ba, a yanzu dai ba wannan abin shine a gabanmu ba, abin da ya faru da ke ya ishe ki ya zame miki ishara. Ka ce ba za ka shigo wuri ba sai kai kaɗanka, kai kanka kawai ka sani." Ihsan ne ta ƙara haurawa jikin jikina. Anti Amarya ta ce, "Wai ku kan ba ku ga uwar taku tana cikin wani hali ba ne da ba za ku bar ta ta huta ba?" Ta rabe kirɓa zancen da faɗin, "Laifinta ne anti, koyaushe yaran nan suna nan a jikinta, hatta abinci idan za su ci tare da ita suke ci. Na sha yi mata faɗa a kansu daina ya gagara." Ta ce, "Kin zama uwar yara kenan Khadija," in ji Momi. Ta ce, "Haka ne kan Khadija, ai haka take tun a gida yara ba su isanta." Faɗa mai kama da nasiha suka yi mana a wurin, inda suka jawo kowa kunne daga cikinmu, suka mana sallama suka tafi. Suna fita Yanyala ta miƙa hannu ta karɓi yarinyar daga hannuna suka shige ɗakin su. Don shi ya raka su Momi har bakin motan da suka zo da shi. An dai ji kunya idan an santa. Ya kamata a dai ji kunya idan an santa. An gama cika baki, gashi tun ba a je ko ina ba an fara gani. Anti Fati ce ke wannan magana bayan wucewar Nafisa ɗakinta. Ai ba zan taɓa yarda da kishiya ba, muddin dai irin Nafisa ce mara imani. Ni ma a raina na ce hadda ni kenan. Ni dama ban ce sai kin yarda da ni ba, tunda dai ban nufi kowa da sharri ba. Idan kuma kuka yi mini, da yardan Allah zai koma kanku. Ba mu daɗe a wurin ba kuwa na tada Samira na kora Ihsan zuwa ɗakin su, ni ma na shige nawa ɗaki na barta da yaranta a wannan wuri. Washe gari na tashi ne da son zuwa gidan ya Amina, domin a can nake so na wuni idan na shiga na gaida su Hajiya da sallah, daga can na wuce wurinta. Hakan bai samu ba, domin kuwa dan baƙin da suke shigowa wajenmu, yayin da su Anti Fauziya ma suka zo da Binta, inda suka shigo muna gaisawa da ƴan uwan nan da kuma barka da sallah, inda suka same ni a gida, to ba za su ji daɗi ba in bana nan. Har lokacin ko babu ɗuriyar Nafisa ko kuma wani nata, hatta Ihsan banga ta fito ba yau, bare abin karyawan su. Mayan Yala ce ta fito ta karɓi ruwan shayi ta koma. A ɗaki na muke tare da su. Bayan sun je wurin Fati sun gaisa, nan muka zauna muna hira.
Mun yi hira sosai da su, wadda hirar namu akan auren Zainab ne. Sai gashi ya turo ƙofar mu ya shigo, suka gaida yayan nasu. Ina jikin miro, sai dai duwawuna ne da yake saman miron, ina zaune a kai. Gaida shi na ya mai da kallon shi gare ni tare da faɗin, ba za ki zauna da kyau ba wannan tsayuwan da kika yin fa a haka. Gyara tsayuwa na yi da kyau, ya ce da ni, yau ina da baƙi. Ɗakin nan nawa yana buƙatan gyara, domin tun da na zo haka yake, ƙyanƙyamin ɗakin nake ji ba kaɗan ba. To ka bar ki a gyara maka mana. Shikenan, ni ma ina gida ai, babu inda zan fita, an jima Yusuf zai shigo. Inda ya fice Antifa ita ce, kai dai kai, daga Yusuf dai sai yayanmu, Allah ya haɗa amintaka a wannan wurin. Nan fa suka fara bani labarin su muna dariya. Gaskiya Zainab ta yi dace da miji wallahi, idan har ta iya fahimta ta iya zama da shi za ta ji daɗi. Fa'iza ta ce, ke ma kin yi dace da miji, domin wallahi yayanmu yana da kyakkyawan hali. Baki na turo musu na ce, kai anti, kina dai son zancen ne kawai, wannan gidan ai gidan danja ne, koyaushe cikin fitina ake. Wallahi anti, wani lokaci sai na ji kamar na buɗe ido na ganni a gidanmu saboda fitinan da ya yawa a nan gidan. Ɗazun Hajiya take ba mu labarin abin da ya faru jiya, na ce Allah sarki, tana nan ta dawo, za ku shiga ne? Ina anti Fauziya ta yi magana da sauri, na ce wurinta anti, ina za ku shiga wurinta? Dariya kawai ne na ce Ta ce gaskiya to ban tashi jin bakar magana yau ɗin nan ba, da farin ciki na tashi na fito daga gida. Ɗakin Nafisa har lokacin tana nan a kwance a dunkule wuri guda, sai kiyasta yadda za ta ɗauki fansa a kan mu baki ɗaya take a zuciyarta. Wai yau ita ce har iyayen mijinta da ta tsana a rayuwa suka mata alfarman dawo da ita gidan Samad albarkacin wannan yarinya da ta haifa a cikin wannan yanayi. Zuciyarta ne yake mata suya tun safe, gashi ta hana kowa fita. Yaran nan ne da suka dame ta, inda ta tura Inyala guri na ta karɓo musu abin karyawa. Ta ba wa yaran nan sun sha, amma har yanzu a takure suke a ɗakin. Ta fahimci nufin su, so suke ta bar su su je wurin wancan yar iskan mayaudariyar yarinyar Dija, yar gidan malamai. Waye sani ma ko duk ta asirce su har da yaran nan nata ne. Wannan irin kulawa da shaƙuwan da ke ya shiga tsakaninsu, don ma tana tsaye a kansu ne ita ma da bata sanya abin zai kasance ba. Madan ta kira a waya ta shaida mata duk yadda aka yi, ta ce ai dama kin ji yadda malam ya faɗa mana, zai karɓe ki idan kika je. Ta ce kayya, wani irin abu kuma, baki ga wulakancin da ya mini ba ne madan, da kin tausaya mini. Wannan yarinya na yadda lallai ba a banza ta shigo gidan nan ba. Baki ga yadda abubuwan nan suka zama ba, ga kissa kamar tsohuwar karuwa, ta san kan sharri har ta gaji da sani. Yanzu so nake idan komai ya daidaita na tafi ƙasar mu can na je a yi mini abu kafin ta haihu, sai dai ta haihu a can gidansu, domin ba zan bar ta hakan ya kasance ba. So nake ita ma ta ɗanɗani abin da na ji mara daɗi. Madan ta ce ni dai abin da nake so ki gane injin da ya kamata kenan, ki tuna fa, ki tuna da kai mata wannan yarinyar wurinta, domin ita ma shegiya ta haifi kamar yadda wannan ɗin take, don na san shegiya da wayon tsiya ba karɓanta za ta yi ba, za ta zama wani abun ne kawai. Tana mata ta riƙa guje mata, ba ta son ganinta a kusa da ita. Ai ko ta guje mata, tura mata zan yi shegiya sai ta haifo irinta ita ma, kowace tafi kowace tafi ta. Idan ta ce sharri ta iya, ni ma mu zuba ne da ita a nan gidan, ba ki da dama Nafisa. Madam ta yi magana. Kofan ya turo tare da saurin kashe wayanta da ta yi, tana kallon shi ce da wa za ku zuba a gidan nan? Kina da aiki a gabanki, ko a halin yanzu idan kika yi gigin yi min iskanci to ba ƙyale ki zan yi ba, na gaji da halinki. Na san ai ba yin kanka ba ne, duk abin da kake yi, duk abin da zaka faɗa a halin yanzu kana da daman faɗi, duk abin da ka ga dama zaka yi a kaina. Ki bi a sannu, kin san zaman da kike a gidan nan, don haka idan baki nutsu kamar yadda kowacce ta nutsu ba, to lallai ranki zai ɓaci. Ba fin kowa kika yi a gidan nan ba, da ke da su duk abu ɗaya ne ya kawo ku gidana. Idan akwai abin da ta tsani ta a halin yanzu shine ya ce duk ɗaya suke da sauran matan shi, har da wannan da ta shigo kamar jiya a rayuwan shi. Dama Fati kam ba wani abu ta ɗauke ta ba, ba wani abin a zo a gani na mata take da shi ba, ba wani abin so ba ne. Juyawa ya yi wurin su Samira ya ce wa Ihsan, me take wa kuka ne kam? Samira ce ta bashi amsa da cewar wurin anti take son zuwa kuma Ammi ta hana ta fita. Come on, taso mu tafi, taso, don me zaki tsare yarinya a ɗaki ki hana ta fita da ta je ta yi walwala? Don ƴata ce ita ɗin.
Oho, yanzu kin daina ce idan tana da zuciya ta yi zuciya ta haifi nata ne? Kura mata ido ya ganin ba ta da abin cewa ne ya kama hannun Ihsan suka fita. Cikin yare ta faɗa wa Samira ta ɗauki bebi ta kai mini ita tare da fidanta. Ta miƙe, dama ita ma fita take so ta je wurin anti nan ta fice daga ɗakin. Muna nan a zaune da su anti Fa'iza muna hira. Ya shigo ɗakin riƙe da hannun Ihsan tare da faɗin, gata nan wurinki take son zuwa, uwarta ta hana ta. Fauziya ne ta ce, ikon Allah, yara ma suna cikin kishi wannan mace, kai Allah ka mana tsari da irinsu. Fa'iza ta ce amin, abinda mutum ke yi sai ya ga kamar kowa ma shi yake. Fauziya ta faɗa miki abinda ta roƙa muku, kun tattauna ne da ita? Wani irin kallo na yi mai ina mamakin shi, shi wani irin mutum ne haka da baya ɓoye magana, kai tsaye ke faɗan abinsa. Kallo na suka yi tare da mai da kallon su gare shi tana faɗin, bata faɗa mana ba bayan yayanmu, bata faɗa mana ba muna bayan yayanmu Khadija, alheri ne ya same mu ko menene? Zai yi magana Samira ta shigo ɗauke da bebi a hannunta tana faɗin, anti an ce in kawo miki ita. Nan na miƙa hannu tare da faɗin, mama na. Allah sarki. Na karɓi yarinyar, na dube ta tare da nufan anti Fauziya da ita, na miƙa mata ita. Tana ganin ƙaton kan da yarinyar take da shi ta ce, subhanallahi, haka aka haife ta, gwanin tausayi yarinyar nan. Yana ɗakin har lokacin yana yi wa ‘yar gurin anti Fa'iza wasa. Na ce, ki duba da kyau ki gani, ki dubi cikinta ma da aikin da aka yi mata. Na buɗe mata wurin, ta kalli cikin yarinyar ta gani, ta mayar da idanunta gefe da sauri don har yanzu akwai roban a jikin wurin na aikin da aka mata. Ta ɗago tana kallon yayanta da yake tsaye ta ce, yaya, yanzu ita wannan yarinya a haka aka haife ta? Yace, wallahi ko a haka aka haife ta, gwanin tausayi. Sauran suka miƙe domin ganin yarinya. Yace yake cewa su Ikilima su ne dai wato ba za su zo wurin da mutane suke ba ko? Ya yi magana da anti Fa'iza. Fa'iza ta sauke ajiyar zuciya ta ce, yaya kenan, ka san su ai suna da wannan aƙida na wariya na 'yan ɗakin su. Yanzu haka da ka gani mu dai abin da ba abin da ya canza a zaman mu. Yaran ɗakin momi ne kaɗai zaka gan su sun kwaso an kawo sun zo, har jikokin ma sun zo ziyara kwana biyu suna zuwa wallahi. Ya ce, shi yasa nake son momi, halin matan nan yana yayi min. Motsin da yarinyar ta yi ne yasa suka miƙo mini ita. Saurin kallon mu yayi, nace bari na goya ta, ta daɗe tana bacci, za ta ji daɗi. Likitan ma likita haka ya faɗa, amma kin ga daga ita har ƴan uwanta mugayen ragwaye ne. Ina goyon yarinyar ko Binta da take zaune ɗaure fuska ta ita ce, wai me yasa haka ne, da cikin da ke jikinki ne zaki goyi wannan yarinya? Da Allah kada ki abin nan, ki bada ita a maida ita wurin uwanta. Dariya ne na ce, me kike tsoro ne, kada a ƙara haifo muku irinta a cikin zuri'ar ku ko? Bai yi magana ba, girgiza kai kawai yayi ya fice daga ɗakin. Fa'iza ta ce, gaskiya ne Khadija, ai ko sharri ne ya rage nata. Yanzu din ma sharri ne yasa ta bayar aka kawo miki ita domin ta san kina da ciki. Allah dai ya sauya ya sauwaƙa. Idan ma da wani manufa ta bayar aka yi, ta yi wa kanta, ita ma Allah ya bata haka ne da take ciki, ba dan baya son ta ba. Khadija, faɗa mana abin alheri dan Allah, dan a dage a ƙage nake kai tun ɗazu da na ji zancen ya ce ke ce za ki faɗa mana, muna nan muna so mu ji zancen nan domin mu baki goron albishir. Na ce ina ganin bana za ku sauke farali ne domin shawaran da na bashi ne shine ya ce shikenan za a yi da batun gyaran ɗaki. Na ce a'a, wannan ya bari duka sai dai idan mun je mun dawo shine kawai, don mun daɗe da yin maganan tunda ya tayar da zancen, yanzu kuwa na san akwai maganar tafiyan kun kenan. Ta ce to shi ya sa ma Yusuf ya amshi hotunan mu kwanaki. Na ce shi ne kenan abin. Murna muka fara yi, ba mu jima ba ko suka ce lallai kan gidan Hajiya za su tafi. Na ce a yau dai ina so mu je mu gaisa, kuma gashi ban samu fita ba, ko da zuwa dare ne zan shigo. Bayan fitan su ne na yi waya da Maryam na faɗa mata zancen dawowar Nafisa gida. Bayan tafiyansu na faɗa wa Maryam dawowar Nafisa gidan. Wani uban ashir ta kundin wani ce, haba don Allah Maryam, ba ki da kyau wallahi. Ɗakin shi na nufa wadda Shine karo na na biyu da na taɓa shiga ɗakin shi. Sai da na tsaya na ƙare wa ɗakin kallo tare da mamakin yanda gidan nan akwai mace amma ɗakin yake nan a haka kaca-kaca. Na ya ga ƙoƙarin shi da ya iya zama a ɗakin nan a hakan ɗin. Abubuwa dai ga su nan dai, yana kula da abubuwan da ya kasance nashi ne, iyaka haka dai yake ɗan gyara wuraren da zai kwanta a wurin ɗin. Ga goyon yarinyar da yake bayana, na zage na gyara ko'ina na ɗakin har ban ɗakin. Na sa masa turaren ɗaki, inda na gama komai na wuce na dawo ɗaki na a wahalce. Gabaki ɗaya na gama da komai ne inda na fito daidai lokacin da yarinyar ta farka na kai wa uwarta. Daga bakin ƙofa na tsaya, ban shige ciki ba. Na yi sallama na miƙa musu ita. Bayan na wuce ne na je ɗakina na yi sallah. Na sallame kenan ya shigo ɗakin yana gaida ni da aiki tare da faɗin, yanzu hajiyanmu ta kira ni a waya. Wai ta ji abin alherin da ya samu ‘ya'yanta sun koma mata da murna. Oho, yaya ka biya musu ɗin ne? Na tambaye shi, ya ce ke ni ba yayanki ba ne. Ina yi wasu Zainab kara ne, ni ma na san kai ba yayana ba ne. Shikenan. Ya ce Allah sarki. Sai da ya zauna a bakin gadon daga ganin yarinyar nan, dan na ji abin da Binta ma take magana sun tsorata ne sosai. Ai dama Binta matsoraciya ce. Yanzu na maida ita wurin mamanta domin na yi sallah. Ya miƙe tare da faɗin, kin girka abinci ne? Ban girka ba. To ki girka abinci da ɗan dama domin yau ina da baƙin da za su zo, akwai mitin ɗin da za mu yi. Amma dai ka san anti ya kamata ka faɗawa domin ita ce mai gidan kuma ita ce da girki ba ni ba. Kuma ke nake buƙatar ki min girkin ɗin. Kin san dai yadda muka yi da ke tun a garin Abuja ko? Idan ma ba ke ce da girki ba, ni ke nake buƙata ki min girki. Tunda dai na tabbata antin taki ba za ta iya fitar da ni kunya ba a gaban jama'a. Haba yaya, eh, me yasa kake haka ne? Idan fa da laifin anti, kai ma da laifinka. Gaskiya bai dace ka yi haka ba, kuma akwai abin da kake mata a gaban yaran nan bai kamata ba. Tunda a halin yanzu girma suke yi, ganin abin da kuke yi bai yi ba. Bai ce mini komai bai sa kai ya fice daga ɗakin ɗin. Ganin ba ni da lokaci ne yasa na miƙe domin na je na yi abubuwan da zan yi. Na duba kuɗin da abokan shi jiya suka bani a matsayin goron sallah, kuɗi ne masu uban yawa wadda aƙalla sun kai 100,000 da wani abu. Wardrobe na buɗe na fito da su. Sai da na gama ƙare musu kallo, ganin yawan kuɗin ne sai da zuciyata ta fara zargin wai abokanan shin nan wani irin sana'a suke ne haka wadda kashe kuɗi baya musu wuya. Da wannan tunani a raina na fita zuwa kicin domin na je na sama musu abin da suka buƙata. Ban yi tsammanin ma an dafa wani abu a kicin ɗin ba yau da rana. Mama Laraba na tambaya wadda take zaune a can lungu a kicin ɗin kamar marainiya, na ce mama kun yi abinci kuwa da rana a gidan nan? Abin da na zauna nake ta tunani cikin damuwan da nake kenan. Na tambayi Hajiya ta ce wai in tambaye ki, ai yanzu ke ce da girki ba ita ba. Da sauri ta ce to haka abin yake, lallai kam abin ya zo kenan, Allah dai ya kyauta. Na ce to ai lallai kam na fahimta yanzu kowane gauta ja ne sai dai in bai sha rana ba. Tunda hakan take buƙata zan bi ta a yadda take so mu tafi a haka, tunda ita ma al'amarinta ba a baya ba. Aiki muka fara yi gadan-gadan inda ya fito tare da faɗin wai ba a yi abincin rana a gidan nan ba ne ko menene? Shiru ne masa ban tanka masa ba. Ya fita falo yake tambayar Fati in ta ce ba a yi abinci ba. Na ɗauka Khadija ce za ta yi maka abinci ai tunda na ga ita ce mai maka girki. Haka zaki ce? To amma na ga yau ba girkinta ba ne ai. Eh to gaskiya ni bana jin zan iya shiga kicin bare na yi aiki. Yayi kyau. Oke kawai ya ce ya wuce. Ya kira yaran shi ya kama hannunsu suka fice daga gidan ɗin. Samira ne ta zo ta same ni a kicin tare da faɗi, antin yunwa nake ji fa, tana nuna min cikinta. To ki jira bari in dafa miki indomi tunda dai ba shi da wuya, sai ki taɓa shi kafin abinci ya yi. Tare muka ci gaba da aiki da ita bata koma ɗakin su ba. Yamma likis muka gama komai inda sai yamma shi ma suka dawo gida tare da yaran shi suka wuce wurin. Amma ne suke faɗa mana wurin Hajiya Mama suka je ashe har magariba suka dawo. Kafin magariba na gama haɗa musu komai. Abincin da na yi musu tuwo ne kala-kala da kuma abu sauran abubuwa. Na yi musu tuwon alkama da tuwon shinkafa da kuma miyar yauƙi, sai jar miya wadda na dafa wanda ta ji nama da ya dahu sosai duka, sai kuma kayan sha na gargajiya da na haɗa musu wadda na yi amfani da kayan haɗi ga su nan da dama, sai kuma abin da ba a rasa ba. Bayan na gama ne na haɗa musu zoɓon da ya ji kayan yaji da kayan ƙamshi Shi ɗin ma sai tashin ƙamshi yake da sauran tarkacen motsa baki dai na ajiye musu. Sai da na gama jerawa na haye sama domin na je na watsa ruwa, na barwa Mama Laraba gadin komai. Ina shigewa Nafisa ta fito ta nufi wurin abincin za ta ɗiba. Laraba ta yi mata magana, ta faɗa mata dokan da na sa, wannan na mai gidan ne, ba za a ɗiba ba. Ta ce ita kuma a na mai gidan take son ɗiba, in ma wani sharrin ne a ciki shi take buƙata. Kamar an faɗa mini ko sai gashi na dawo saboda manta wayana da na yi a kicin ɗin. Na zo zan ɗauka, na samu za ta buɗe, na ce, "Maman Ihsan, wannan na mai gida ne, kar ki taɓa, ga na abincin gida can da na ajiye." Murya na da ta ji daga bayanta ne sa ta jiyo tare da faɗin, "Akan me zan ɗebi wannan ki ce min ba zan ɗeba ba? Saboda na mai gidan ne, ba naki ba, kuma ban ajiye shi dan ke ba. Kin san sharrin da kika yi a cikinsa ne yasa hakan ko? To ni kuma shi zan ɗiba, sai dai in ki mutu idan na ɗiba." Na ƙarisa wurin tare da faɗin, "Ba za ki ɗiba min girki ba, tunda girkin duka iri ɗaya ne, wannan na mai gida ne." Me haka ne Nafisa, kina da hankali kuwa? Sai ka koya mini, na gaji da wannan rashin hankalin da kake ɗora mini a gidanka akan wannan yarinya jikar mayo. Na kira miki hakan. Na kira ki mara hankali tunda ban ga alamun kina da hankali ba. Me za ki zo kina abun kunya a gaban yara ƙanana? Ki bar wurin nan tun kafin ranki ya kai ga ɓaci. Anti Fati da take tsaye tana sauraron mu tace, "Ikon Allah. Ashe dai akwai ran da Allah zai gwada min faduwar wannan buzuwa in gani da idona. Samad, wai me yasa kake min haka ne? Saboda an wanke an baka kasha ko diyar matsafa ta gama da kai, ka fita a hayyacinka, baka cikin hankalinka, baka ganin kowa a gabanka sai ita a halin yanzu." Kwarai kuwa an bani na sha, kamar yadda ke ma kika bani na sha lokacin da bana ganin kowa a gabana sai ke. Kike yi wa mutane ɗiban albarka yadda kike so, to a halin yanzu ita ce a gaban nan nawa kamar yadda kika ce, bana ganin kowa sai ita. Tsiya suka yi sosai da shi akan hakan ɗin kuwa ta haƙura, na ɗauka ba za ta haƙura ba. Naga ta ɗebi abincin gidan, sai gashi tana ɗiba inda ta haye sama tana ta sababi ita kaɗai ta shige. Idan da a da ne kuwa, sanin da na yi mata na tabbata sai an yi tsiya ba kaɗan ba, domin sai an yi ɗaya cikin biyu kan ko ta kifar da abincin baki ɗaya ko kuma ta ƙi ɗibansa, tunda dai ta saba hakan ɗin. Abin duniya ne taro ya mata yawa a ranta, gashi ganin abin ya mata biyu ne. Yana nan muna tsaye a falo ne da shi muna magana, hakan ya tayar mata da hankali sosai. Wai a ce duk matan nan na Abdulsamad su uku, wai a ce da wannan kaɗai yake, kai ba zai yiwu ba. Bakin shi sun zo inda ya faɗa ma kowa yana tare da abokanan shi a falo, kowace ta yi ɗakin ta kar ta zo. Ya je ƙofar Nafisa ya tarar da ƙofar a rufe yake. Suna tsakiyar tattaunawa ne kawai sai ganin ta ne a gabansu. Bata damu da mutanen da suke wurin ba, haka zalika bata gaishe su ba. Ta kira sunan shi kai tsaye gatsal. "Samad, ina so ka tashi ka je ka kawo mini magani yanzu, kuma ka sayo ma yarinyar nan pampers da magani domin mura take yi." Babban magana, mijin buzuwa kenan. Baki da hankali ne? Baki ganni tare da mutane ba ne, ko kuma rashin hankalin naki ne haka? Idan na ganka da mutane sai me? Ko da duniya na ganka ba abin da ya dame ni, tunda dai ni wurinka na zo ba su ba. Me yasa baki da hankali ne Nafisa? Yusuf ne ya magana wadda yake rubutu ya dakatar tare da faɗin haka ya ce, "Kin fi sauran ‘yan uwankin nan ne da suka nutsu a ɗakin su?" Ɗaya abokin nasu ne ya kalli AA ce, "Wai dama kana tare da wannan abin ne har yanzu?" Yana tambayan AA wadda ya kai har wuya a wajen ɓacin rai. Bai ba shi amsa ba sai miƙewa da ya nufi hanyar sama, ta bi shi tana maganganu kai tsaye ɗakin ta ya shiga. Tana shigowa ya kai hannu zai zabga mata mari, ta yi saurin guduwa ta goce. Ƙoƙarin binta ya yi ce, "Akan na je wurinka ne zaka dake ni? Baki da hankali ne ko baki ganni da baki ba ne manyan mutane zaki zo kina yi min magana? Ba za ki iya jira su wuce ba sai ki zo, sai kin zo kin zubar min da kima da daraja ta a idanunsu zaki ji daɗi. Daga yau muddin ina da baki a gidan nan, in kika kuskura kika fita daga ɗakin ki ba tare da na buƙaci ki zo ko kuma na buƙaci wata daga cikin ku ba, to ki yi tunanin abin da zan yi miki. Ai ba sai ka yi mini haka ba zan san ka auro diyar matsafa wanda ta zo ta canza maka tsari, tunda na gani ko ma menene dai baka shayin faɗa min duk abin da ya fito abu daga bakinka ko ma akan menene. Sai a halin yanzu ne da zaka tsiro min da wannan dokar naka mara amfani ko? Tunda hakan ta tsara maka a gidan ɗin." Ƙwarai kuwa haka ta tsara mini, tunda ta fi ki hankali, ta fi ki ilimi, ta fi ki tunani, ta fi ki sanin abin da ya kamata, ga addini, ga komai da komai ta haɗa.
Dariya Nafisa ta ce, abin mamaki baya karewa a duniya. Haushi yake ji a ran shi kamar ya shaƙe ta ya kashe sa, saboda baƙin ciki da baƙin da suke gidan ne yasa ya juya ya fice daga ɗakin, bai ce mata komai bai zauna a gurin su ran shi a ɓace. A haka aka gama tattaunawa. Bayan gamawa ne ɗayan abokin nashi ya ce, haba mijin buzaye, wai dama wannan matar tana nan ne har yanzu? Matan nan taka halinta dai yana nan a yadda yake a da, bata canza ba kenan. Ban yi tunanin kana tare da ita har yanzu ba. Ɗaya daga cikinsu abokan nasu ne ce, cool down my friend, ai wannan ba wani abu ba ne, mun saba da halin wannan mata tun ba yau ba, kuma tun ba a kan shi ba ma mun saba da halin matan ƙetare. Abokin misalis, baka ga yadda ya fama ba ne? Ka dubi yadda ya sha fama mana kafin lokacin da ya samu ya yi nasara ya ƙwace daga hannunta. Ganin ba ta samun nasara a kan shi yasa ta yaye masa dukiyan shi ta kwashe ga baki ɗaya ta gudu, aka neme ta aka rasa. Dan dai Allah ya sa yana da ƙarfin arziki ne, da ta gama talauta shi har ƙarshe. Kai ma a halin yanzu ina jiye maka hakan ya faru da kai ɗan uwa, ka ɗauki matakin da ya kamata. Mijin Buzuwa kenan, kashi na 61. To alhamdulillah, duka duka dai na zo ƙarshen kashi na 61 ɗin, amma kafin in rufe babin ɗin zan iya cewa alhamdulillah. A halin yanzu dai a zaman da na yi a wannan garin, a cikin garin Kaduna, a ɗan zamana da na yi a gidan AA, hakan ya ƙara haska mini hanyar zaman gidansu AA sosai, saboda na fahimci wasu abubuwa da dama daga halayyar mutanen gidan. Halayyar matansa na fahimta, haka zalika na fahimci halayyar mijin ɗin, na fahimci halayyar ‘yan uwansa. A halin yanzu na gama tanadar makaman yaƙi da duk abin da nake son fahimta daga gare su, sai dai wadda ya ɓoye halin shi da bai fitar fili na gani ba. Wannan shine abin da ban sani ba, bari na yi nazarinsa. Na fahimci zaman gidan AA akwai rikici da tashin hankali sosai, akwai abubuwa da dama, akwai abin da suke so, akwai rikici na son mallakar miji ta kowane irin hali, ta kowace hanya daga matansa, musamman ma daga wajen Buzuwa. Yayin da a ɓangaren Fati kuwa ta kasa ɗaukan girmanta, bare kuma ta yi abin da ya kamata a gidan ɗin, saboda abubuwa biyu zuwa uku da na fahimta a halinta masu mugun matsaloli. Abu na farko da na fahimta ga Fati, tana da matuƙar mugun son jiki da son kanta a rayuwa. Gashi kuma ba ta iya tsinana wa kanta komai, balle kuma ‘ya'yanta ko kuma mijinta ko kuma danginta, amma tana da matuƙar mugun son girma. Abu na biyu da na fahimta a tare da ita shine tana da bala'in kishi, kishi ma irin waɗanda matan da ba su iya ɓoye kishinsu sai sun bari kowa ma ya gane ba tare da sun iya ɓoyewa ba. Abu na uku da na fahimta, tana da faɗan magana ba tare da ta tsaya ta tauna ba. Tana faɗar magana ne kamar wacce ta ci kashi, ba ta tsaya ta auna maganan ga duk wanda za ta faɗawa, musamman ma mijinta. Kai tsaye za ta yi magana ne cikin halin ko in kula, ya yi maka daɗi ko bai maka daɗi ba za ta faɗa. Abu na gaba da na fahimta, ba ta son mutane a kusa da ita, domin za ka iya zama wuri guda da ita tun safiya har yamma ba za ta maka magana ba, sai ku wuni a haka in baka mata ba. A taƙaice dai akwai ta da nakasa ga kowa a rayuwarta. Haka zalika abu na gaba da na fahimta a gare ta, irin matan nan ne da ba a gane samun su ko rashin su, kullum tana nan jiya yau a gare su. Gashi ba wani canji a tare da ita, haka yasa mutane ba su damu da ita sosai ba, domin har yau da ake bikin sallah ban ga wani baƙo ya zo daga ɓangaren mijinta ko kuma ‘yan uwanta sun zo wajenta ba. A ɓangaren Buzuwa kuwa gabaki ɗaya har izuwa mijin na fahimci babu zaman daɗi tsakaninsu, yayin da Buzuwa burinta kawai shine daga ta raba shi da kowa, ya zamana kowa na ƙarƙashin ikonta a gidan sai abin da ta ba da doka. Ba ta ƙaunar ta ga wata ‘ya mace ta raɓe shi ko kuma ta yi magana da shi. Abu kaɗan za ka ji su sun rincaɓe da rikici suna ta jidali akan haka. Ga rashin yarda da kowa, kowa ta ɗauke shi ne matsafi. Da zaran ka yi sallama za ta tura a ga da me ka shigo, waye kai, idan ba gurin ta ka zo ba. Ba amsa sallama ma za ta yi maka ba. Abin da ya gashi nan sai dai in ce Allah ya gyara, ba dai gyaran mutum ba. Don hakan ne yasa ni ma idan na yi sallah nake roƙon Allah da ya ɗora ni a kansu baki ɗayansu. Wannan shine mafita a gare ni, domin dukansu suna da matsala. Tun da na fahimci hakan ɗin, na fahimci ga baki ɗayansu suna mugun adawa da kishi da ni, hakan yasa na kama kaina na fita sabgan kowa a gidan. Yau ɗin ma da aka waye gari hakan yasa na ƙi fita daga ɗakina tun da safe, Tunda dai na san Fati ce da girki, kuma ita ta yi girki da daddare, hakan ya sa na zauna a ɗakina na fita. Na ƙi fita, ban ji motsin kowa daga cikinsu ba, hakan bai sa na fito ba. Da na gaji da kwanciya ne na gyara na yi wanka. Bayan na shirya na haye gadona, na jawo wayana na kira 'yan uwana muke gaisawa da su, wadda hakan ya sa duka duka nake cewar alhamdulillah. Mu haɗu a littafi na gaba, wato 62, tare suke soma. Ku nema kawai ku sha labari.